Wato zuwa yanzu dai jama'a da yawa na san sun tattace baccin makaho. Wasu sun fara tantance baccin makaho, wasu kuma sun tantance. Mun gaya muku cewar wannan harka ta siyasa akwai wahala, don ko aikin soja bai kai ta wahala ba. Jama'a, yau ne jam'iyyar APC ta gabatar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi na jam'iyya, wanda da yawa ran mutane ya ɓaci. Da wannan muke amfani da wannan dama mu ƙara gaya muku al'umma, akwai sauran dama. A yanzu a jihar Kano tsari biyu ne ya rage. Mu 'yan Gandujiya ta mu ta ƙare. Dalili shine ba mu da wani tsari da za mu tsaye da mutum ya ci zaɓe. Yanzu abu ɗaya rage mana, ko mu marawa 'yan a ci daɗi lafiya wanda ba sa ganin mutuncin mutane, mu mara musu baya mu je ba daraja, ko kuma mu ɗauko 'yan wuya ba ta kisa mu mara musu baya. Cikin biyu na fasa dai mu zaɓi ɗaya. Wato akwai wani abun mamaki ko kuma akwai abun duba a harkar wuya ba ta kisan nan. A yanzu haka ba za ga 'yan wuya ba ta kisan nan fa daga mazaɓa, daga ƙasa suke zuwa suke taɓa al'umma. Yanzu misali zan muku, ku ɗauko ambasada Gwarzo, Gwarzo da Kabo. Ambasada fa a yanzu shine gyaran masallaci, shine gyaran rijiyar burtsatse, har slok slok ne da shi a Kaba da Gwarzo a shimfiɗa a ajiye, wanda kawai jira ake yi burtsatse ya lalace a zo gaba da kuɗi a gyara. Shine taɓa wancan, shine taɓa wancan, shine taɓa wancan. Labarin da muke samu fa a Kaba da Gwarzo yanzu, idan yanzu ka zo ka ce musu saboda wai shi ambasada ba a jam'iyyar APC yake ba, ai ina gaya maka sai kun yi rigima da wannan jam'iyyar APC. Na rantse maka da girman Allah, 'ya'yan jam'iyyar APC, 'ya'yan wuya ba ta kisa, 'ya'yan waye kai, har 'yan gaci daɗi lafiya, billahi allazi la ilaha illa huwa, suna tare da ambasada. Kai, ni fa labarin da nake ji fa a ɗazu ake gaya min cewar ana fitar da ba faɗan majalisa ba ne kawai, ɗan wuya ba ta kisa ne wanda ya yadda ya runguma al'umma, wanda yake da al'umma, yake da ya yadda zai mu'amala, zai taimaki al'umma, ba wai dai sai yana da kujera ba. Fita kawai ake da motoci na shinkafa ana yin Gwarzo da Kabo da su. Gwarzo da Kabo kawai fita ake da motocin shinkafa daga gidansa ta azumi. Ba fa dan majalisar ba ne, ba fa shine dan majalisar ba, dan wuya ba ta kisa ne kawai ya yadda. To yanzu kai za a zo a gaya ma kana Kaba da Gwarzo, a gaya ma cewa za ka zaɓa? Magana ta gaskiya, ba a fafe goranar tafiya. Abinda yan wuya ba ta kisa suke a tsarin nan, daga local government, daga mazaɓu, daga ina ne, suna bi suna taɓa mutane. Yan jam'iyyar APC wasu sun shantake, wasu suna da gwamnati, suna da shugaban ƙasa. To billahi lazi la ilaha illa huwa, zaman shugaban ƙasa a jam'iyyar APC ba abin da zai kara ma a zaɓen jihar Kano. Duk in baka zo kayi abin da ya dace ba, haka al'ummar jihar Kano za su fito su fitar farin dango su ragargaje ƙananan zaɓe. Wato akwai wani abu da yake shirin faruwa. Exactly idan ka kalli abin da ya faru a jihar Zamfara, shi yake neman ya faru a nan jihar Kano. Gwamna Bello Matawalle haka ya tafi ya shiga APC, wai kawai ya kwanta waya koyi wai jam'iyyar APC tana da sama. Kun san wancan zaɓen da mafi ba ciye ba, kamar yadda dai aka wa injiniya Abba Kabiru Yusuf alfarma bai ci zaɓe ba, haka shi ma Matawalle aka masa. Exactly abin haka ya faru. Aka wani zaɓen sanatoci, sai Abdulaziz ya suka ci sanatocin su. Ran zaɓen gwamna suka ƙyale shi da mutanen gari, mutanen gari suka fito suka mai budu. To abin da yake shirin faruwa kenan, dan yan majalisun nan ire-iren su ambasada wanda Kwankwasiya take da su a yanzu, in suka tsaya a mazaɓinsu tun daga tushe, ina gaya muku jam'iyyar APC billahi lazi sai ta faɗa a mazaɓu da yawa, a ƙananan hukumomi da yawa da yawan gaske. Ina gaya muku, kuna ganin abin kamar wasa ne, amma lokaci zai yi za ku gane cewar abin da muke faɗe gaskiya ne. Su wannan ya ci daɗi lafiya, in ba zubar da mutuncin ka kai ba, in baka zama kwaɗayayye ba, ba za a yi tafiya da kai ba. Amma an ka nuna kai baka san kanka ba, to za ka iya zuwa ku je ku yi tafiya tare da su. Wa'annan yana ci daɗi lafiya, ina gaya muku, wallahi tallahi mutanen nan zai wahala a daidaita da su. Allah ya kiyaye.